الله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Muna godiya da yabo ga Allah madaukakin sarki wanda subhanahu wa ta'ala da ikonsa ya ba mu damar zaunawa don ci gaba da karatu a cikin littafin Ashatibiyya, littafin da ke karantar da mu wato Alkur'ani ko kuma kirawoyin Alkur'ani mai girma guda bakwai, wallafawar Abul Qasim Al-Andalusi rahimahullahu ta'ala. Za mu tashi baiti na 75 a cikin wannan manzuma wadda ba mu gushe ba, muna cikin muƙaddimar wato malamin. Malaki cewa: akhi ayyuhal mujtazu nazmi bi babihi yunada alaihi qasid as-suqi ajmila wa dhanna bihi khairan wa samih nasijahu bil ighda'i wal husna wa in kana halhala wa sallim li ihda al husnayn isabatun wal ukhra ijtihadun rama saban fa amhala wa in kana kharqun fadrikhu bi fadlatin min al hilmi wa yuslihhu man jada miqwala wa qul sadiqan لولا الوئام وروحه لطاح الأنام الكل في الخلف والقلى وعش سالما صدرا وعن غيبة فغب تحضر حضار القدس أنقى مغسلة وهذا زمان الصبر من لك بالتي كقبض على جمر فتنجو من البلاء. Mala yake cewa har yanzu yana ba da uzuri akan wannan kasida tashi idan an ga wasu abubuwa cikin ta wanda wasu wato basu gamsar ba ko basu dace ba ko kuma kurakurai a gyara. Yace kuma kai mai sauraro ko mai karantawa, to ka zama mai haƙuri da kasan raƙuma ko da kasan raƙumi wurin hankurin ɗaukar kaya. To shine yake ya cigaba da cewa: akhi, ya kai dan uwa, ayyuhal mujtaz nazmi bi babihi, ya kai wanda nazmi wannan manzuma tawa, wannan waƙe nawa zai gitta ma gidansa. Al mujtaz nazmi, wanda zai gitta ma wannan wato abu bi babihi a ƙofar gidansa, yunada alaihi, abun da ake buƙata shine a yi kira zuwa ga shi wannan manzuma din ko kuma mawallafin wannan manzuma ko kuma wanda ya tsara wannan waƙar, ma'ana mai Shatibiya kenan, ka ce masa: kasi da suƙi a jimila, ya kai wanda ya kwanta ya yi kwabaso bai samu nasara wurin sai da abun kasuwanci da ya kawo ba, ajimila, kyautata tsarinka, ma'ana kyautata aikinka. In ka kyautata aikinka to za a yi saurin saye. Duk wanda ya tsaya gyara sana'arsa ai zai yi saurin samun masu saya, ma'ana yan masu raba shi da shi. To amma idan baka yi abin ƙwarai ba ko kuma abin yayi kwantai, to shikenan, ma'ana kai yi shi bai ba sai yayi kwantai, ƙarshe kuma sai ya kasance ba samu sai ba, an bar shi haka. To shi ne yake bada uzuri cewa in ka ga hakan ta faru, to ce ina mai wannan aikin ya gyara domin ya samu wato karbuwa. Yake cewa duk wanda wannan kasida ta gitta masa, ko ta hanyar gani da ido, ma'ana manzuma ta zo hannunsa, ko kuma ta hanyar wato ji, ya ji an karanta ainihin wato murya, to sai ce idan hakan ta yi, to ga abin da ake buƙatar kai nawa. Fa dhunna bihi khairan, abun da ake buƙata kai masa fatan zaton alkhairi, ya yi masa zaton alkhairi. Wa samih nasijahu, sannan ka yi afuwa, ka yi musamaha, ka yi yahuwa ga nasijahu, wato wanda ya tsara wannan waƙen, ma'ana nasij, asalin kalmar nasij daga nasjin ne, wato saƙa. Ana cewa nasijul Ankabut, wato saƙar gizo-gizo, yanar gizo-gizo, designing ɗin da zai yi domin ya samu inda ya rabe. To wannan ɗan tsarin da na yi, in ji malamin, yake cewa in har wato ka gan shi ya gitta ƙofar ɗakin ko gidanka, kaga abun da bai maka ba, to ka yi afuwa, ka yi yahuwa. Duk wannan ƙanƙantar da kai na malam rahimahullahu ta'ala, yana neman yahuwa idan ya yi abun da ba daidai ba. Wa samih nasijahu, nasijahu ana wani nasijahu, fa'ilun ne bi ma'ana fa'il, ma'ana ka yafe ma wannan waƙen ko kuma wanda ya tsara wannan waƙen, bil ghida, ta hanyar kau da kai, yawwa, wal husna, da kuma kyautatawa. Wa in kana halhala, duk da ko wannan sakar tasa mai rauni ce, khafifin nasu ce, ma'ana mai rauni ce ba mai ƙarfi ba ce. To tunda ba ta da ƙarfi, an yi nasijin irin na Ankabut misali, ai kaga wa inna awhan la buyut la baitul Ankabut. To saboda haka sai ya ce shi ma sakar tasa mai rauni ce, don haka ayi afuwa, kada a ɗauke ta wato da wani zafi ko wani tunani da zaka ce wato ba a daidai ba, har ma ka yi wani suka mai kaushi ko abin da ya kama da wannan. Duk wannan malam ya bada hanzari ne. Daga tunda ya bada hanzari, ya bada uzuri, To ya cancanci a yi masa hamzari, a yi masa uzuri idan har an gani. Don haka a yi adalci a wurin wato irin wa'annan. Yace wa sallim, abinda ma ake buƙata, sallim li ihdal husnayn, ka yadda ka aminta, ka mika wuya game da cewa wanda ya wannan waƙa dole zai samu ihdal husnayn, ɗaya daga cikin kyawawan abubuwa guda biyu. Ko dai ya kasance ya yi ijtihadi ya yi daidai, sai a ba shi lada biyu, ko ya kasance ya yi ijtihadi ya yi kuskure, to akalla dai ba zai rasa lada ɗaya ba. Shi ne ke cewa isabatun, ko dai ya zama ya samu, ya yi ijtihadi kuma ya dace. Wani kuma ijtihadun, na biyun kuma kila ya nema amma bai dace ba. Don haka sai ya kasance uzurin da za ka yi masa rama soban fa amhala, kawai mutum ne wanda ya je neman ruwan sama sai bai samu ba, sai ya samu fari madadin ruwan sama. Ma'ana ya je gyara, sai ya kasance ya kuskure wurin ƙoƙarin gyara. Kaga akalla dole a bashi, in Allah ya so yadda za a bashi ladar wato ijtihadin da yayi, duk da ko bai dace ba. In kuma aka yi sa'a ya dace, to zai samu lada cikakkiya, ko kuma a ce lada guda biyu. Kamar dai da Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa man talaba ilman fa atrakahu falahu kiflun min al-ajri aw falahu kiflan min al-ajri, wa man talabahu wa lam yudrikhu falahu kiflun min al-ajri. Ma'ana duk wanda ya nemi ilimi, ya nemi wata fa'ida, ya nemi wata hikima, bai sa ya samu, to zai samu kifli guda biyu, wato ribanyi guda biyu. In kuwa ya nema bai samu ba, to ba zai rasa dai koda ɗaya ba. To wannan shine hamzarin da malam ke ƙoƙarin gabatarwa. Allah ya saka masa da alkhairi. Don haka shine rama soban, ya nemi ruwan sama su sauka da yawan gaske, fa amhala, sai ya kasance ba samu ba, sai dai fari wato aka samu. Bayan wannan malam yake cewa wa in kana kharqun, in har yanzu dai idan wa in kana kharqun, idan cikin littafin Shaɗibiya ka hangi wata kusuwa ko ka hangi wata kafa ko ka hangi wata huduwa, faddarikhu, ka ainihin riske wannan kahuwar, ma'ana ka rufe ta bi fadlatin, da sauran wani abu, ke to kyalle yago wani abu ka rufe. Da me za ka yi amfani? Min hilmi, na haƙuri. Sai dai wali sulihu man jada miqwala, duk wanda zai yi wannan gyara, duk wanda zai yi wannan gyaran, to ya tabbata cewa ya cancanci ya gyara. Eh, man ja da miqwala, wanda ya zan jayyidin, wanda ya kware wurin zance, ma'ana wurin magana, ma'ana ya kasance ka san Qur'anin, sannan ka san rawayoyi din, sannan ka san Larabci, sannan ka san fannoni daban-daban na magana, sannan ne ka cancanci wato kai gyara a cikin Shatibiya. In kuwa ba haka ba, to don Allah ya kanka, don Allah kama kanka, wallahi tallahi. Yawa linzami ya fi ƙarfin bakin kaza. Saboda haka kai kafa kafa, kai dai kai fata alkhairi, kai addu'a kawai, kai gaba, ya fi maka. Kamar da ke ambata can shiyoyin ƙarshe ƙarshen Shatibiya, yake cewa walakinnaha tabghi minan nasi kuf'aha, sai dai Shatibiya tana nema daga cikin mutane waɗanda su ne mutanen ta cancantattunta, sun haddace, sun kiyaye, sun haddace Qur'ani, sun san Larabci, sun karanta fannoni daban-daban. Daga sun cancanci su gano wani ɗan kuskure wanda za su iya yin gyara a kansa. Sun cancanci su gano wani wuri inda ke buƙatar ƙarin bayani su ƙara. Sun cancanci gano inda ke buƙatar walwale dunkulallen abu ko kuma dunkule abin da aka walwale aka sake shi in hakan ta dace. To shi sashen wurin ke cewa walakin ha tabghi min an-nas kufa, ya ce akha thiqatin ya'fu wa yughdi tajammula. Shi mutum amintacce shine wanda zai afuwa kuma ya kauda kansa saboda kyautatawa. Yace ya faɗi wannan rahimahullahu wato ta'ala, ya ce walaysa laha illa dhunubu waliha, wannan manzuma ba ta da komai sai laifin mai ita. Fa ya tayyibal anfasi, ya kai mai kyakkyawan tunani, mai kyakkyawan numfashi, mai kyakkyawan mu'amala, ahsin ta'awula, kyautata fasara. Yawwa, aƙalla shay'in dai ka ce ko da kuskure ya faru, to malamin da ya yi rawa gani kuma ya ƙoƙari, Allah saka masa da alkhairi, Allah kuma ya biya shi. Yawwa, kada kawai ka yi condemning, ka rushe aikinsa alhali kai baka iya yinsa. Akwai wani malamin da yake shi duk wayannan abubuwan da mai Shatibiya yayi na sa rumuz, a ce wai ha'un Abu Amr, jimun Warshu, ba'un Qalun, sinun Abul Harith, ta'un Duri, sadun Shu'ba, abun nan a ainun Hafsu, ya ce duk wannan bannan lokaci ne kawai. Yace shi yana iya tsara Shatibiya, yana iya tsara waƙe wanda zai shigar da duk sunayen wa'annan makaranta ba tare da ya sa rumus na wahal da shi mai karatu ba. Amma bai ba, ƙarshe faɗin kawai ne, amma bai iya yin abin ba, abu ya gagara. Kai dan watsa ya ka jama'a, wallahi ko Ko ta'adili mutum ya zo yi, ma'ana ko da editing mutum ya zo yi, ma'ana ko da gyara mutum ya zo yi, sai ka ji baitin da yake son yi mai Imam Shatibi, wato baitin ya zo a baharin, amma zaiko da daɗi da armushi da romuwa da ainihin gardi da nagarta ba ta kai ta Shatibiya ba. Don haka malam, ba abin da za mu ce maka Imam Shatibi illa Allah ya saka maka da mafificin alkhairi. Haka nan duk wani wanda ya aikin ƙwarai, duk wani wanda ya aikin ƙwarai na addini aka zo aka koyi da shi, to ko da ya yi kuskure, to kuskure ba komai ba ne. Roƙonmu Allah Tabaraka wa ta'ala ya musu afuwa, ya musu rahama, ya sa aljanna ta madaukake ta kasance makoman mu da su baki ɗaya, ko kuma su din da mu baki ɗaya, ma'ana mu haɗu da su. Sai ga mu isa tunda sun riga mu tafiya, to mu same su a aljanna madaukakiya. Allah ka taimake mu. Daga nan malaka cewa wa qul sadiqan lawla alwi'am wa ruhuhu, wato baiti na 79. Wa qul sadiqan, kai dai ka faɗi magana kana mai gaskiya a cikin wannan maganar. Laulal wi'amu, ba don haɗin kai, wa ruhuhu, da ruhin haɗin kan da ake samu a cikin al'umma ba, la tahal anamul kullu, da jama'a ga baki ɗayansu sun halaka, fil khulfi, a cikin saɓani tsakaninsu da juna, wal qila, da kin juna. Saboda haka kamar da abun ne ya zo a cikin karin maganar Larabci, laulal wi'am la halaka anam, ba don samun fahimta da haɗin kai da goyon baya ba, da talikai wato sun halaka, sun rushe, sun halake, sun tsinci kansu a cikin takura da yanayi na ainihin rashin zama lafiya da kwanciyar hankali. To shine abin da ke cewa la tahal anamul kullu, da jama'a gaba ɗayan sun halaka, fil khulfi, a cikin saɓani, wal qila, da kin juna. Kalmar qila mun san ta ai a cikin Alqur'ani. Allah yana cewa ma wadda'aka rabbuka wama qala. Ubangijinka yake cewa Annabi sallallahu alaihi wasallam, ubangijinsa, ubangijin Annabi Muhammad bai yi ban kwana da shi ba, sannan bai hushi da shi ba. Haka nan Annabi Lut yake cewa jama'a da masa inni li'amalikum min alqalin, ni fa game da aikin da kuke ɗin nan na harkar luwaɗi, wala ni kan na yi hushi da ku, yawwa na yi baran baran da ku, kuma ina roƙon Allah ya shiryar da ku in kuna da rabon shirya, in baka da shirya ya nisantar da ku daga bayansa na ƙwarai. Sai baiti na ƙarshe da za mu tsaya ce wa ish saliman sadran. Malai ce kai abin da ake buƙata shine ish, ka rayu. Wace irin rayuwa zaka yi? Saliman sadran, kana mai lafiyayyen ƙirji, ma'ana kana mai lafiyayyen hankali, mai kyakkyawan tunani. Yawwa, duk wanda ke da lafiyayyen tunani da kyakkyawan tunani, to zai zama mai kowa afuwa ne, mai kowa uzuri ne, mai kowa abun nan a uzuri ne. Amma duk wanda ke da karkataccen tunani da rashin fahimta, to bai yin uzuri, ƙarshe kuma zaka samu da za a bibiye shi, kurakuran shi sun mafi yawa. Duk wanda bai ma kowa uzuri, duk wanda ke yawan ganin laifin mutane, da za a bibiye laifukan shi zaka samu sun mafi yawa bisa ga na wa'annan da ke ƙoƙarin ganin laifin su. To shi yasa in kana mai uzuri, shi kuma Allah sai ya maka uzuri. In ya zan baka da uzuri, sai ya kasance jama'a ma karan kansu sun gano kwaɓarka da shirmenka, da ka auka ga kuskure a fallasa, a yada, a faɗi cewa jiwa da ke cewa ji ce daga dugan wane zai yi ma wani gyara, ƙarshe shine ya auka cikin ma kuskuren da ya fi wannan ɗin muni. To Allah ya tsare mu ya kare. To shine malaki cewa wa an ghibatin, sannan in ka ji ana giba, ma'ana ana cin naman mutane, ana wato yi da wasu, faghib, kai dai raba kanka da wurin, ma'ana ka yi ghiyabi, maza ka zama absent, ya zan baka wurin ba da kai ake yi ba. In kai wannan, tuhaddar hidar al-qudsi, za a halarto da kai, za a kawo ka hidar al-qudsi, farfajiyar tsalki, farfajiyar aminci, anqa, kana mai wato tsarkakakke, naqiyun, ka zama naqiyun, wanda ke da tsafta, tsaftatacce, mughassala, wanda aka wanke ka. Ma'ana zaka zo da kyakkyawar zuciya, da kyakkyawan nazari, da kyakkyawan imani, da kyakkyawan musulunci, sai ya kasance ka zama wato tsaftatacce a wurin Allah subhanahu wataala. Kamar yana abu da Allah ke cewa illa man atallaha bi qalbin salim, ba mai samun shiga aljanna, ba mai samun rahmar Allah sai wanda ya zo ma Allah da zuciya salima. Shine abin da malaka ke cewa wa saliman sadran, kai ma za ka zama mai lafiyayyen tunani, mai lafiyayyen ƙirji, mai lafiyayyen wato hankali. Sai a kawo yana giba ka kawo da kanka, za a kawo ka farfajiyar tsarki, kana mai naqiyin, tsaftatacce, mughassala, wanda ke wato wankakke. Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa muna ciki, Allah ka sa muna ciki, Allah ka yi muna afuwa, Allah ka yi muna gafara, Allah ka sa aljanna firdausi ta kasance makoma gare mu baki ɗaya. Za mu dakata a nan, wato baiti na 80 daidai. Sai.
Zama na gaba da ikon Allah subhanahu wa ta'ala. Subhanakallahu wa bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.